وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan a nan gadon kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci na Asabar 28 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1435, wanda kuma ya zo daidai da 29 ga watan uku miladiya ta 2014. A wannan majalisi wanda muke karatu a cikin littafi mai suna At-Tajridus Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, littafin Zainuddin Ahmad ibn Abdul Latif Az-Zabidi, wanda ya rasu hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama tana shekara 893. Wannan kuma shine darasinmu na 151. Kadan ba a manta ba, muna nan hadisin Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake cewa anna jaddatahu Mulaikata da'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lit-ta'ami sana'athu lahu fa'akala minhu ثم قال: قوموا فلا أصلي لكم. قال أنس: فقمت إلى حصير لنا قد اسود من طول ما لبس فنضحته بماء، فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم وصففت واليتيم وراءه والعجوز من ورائنا، فصلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين ثم انصرف. أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه yace anna jaddatahu, lalle kakarsa Mulaikata mai suna Mulaika, da'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lit-ta'ami sana'athu lahu, ta gayyaci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama gidanta saboda wani abincin da ta dafa masa. Fa'akala minhu, Annabi ya ci wannan abincin. Sun maƙala, sannan ya ce: ƙumu fala usalli lakum, ku tashi lalle zan muku sallah. Ƙala Anas, Anas ya ce: faƙumtu ila hasirin lana qad iswadda min tuli ma lubisa, sai na tashi na je ga wata tabarma tamu wacce ta yi baki saboda daɗewa ana amfani da ita. Fanadahtuhu bima'in, na yayyafa mata ruwa. Faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya. Wasafaftu wal yatima wara'ahu, ni da wani maraya muka dasa sahu a bayansa, wal ajuzu min wara'ina, wata dattijuwa kuma a bayanmu. Fasalla lana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama raka'ataini, Annabi yayi mana sallah raka'a biyu, sun sarafa, sannan ya tafi. Wannan hadisi shi da muka karanta a wancan zaman, muka kuma yi magana akan jaddatahu, kakarwa ake nufi, saboda a cikin isnadin wannan hadisi Ubaidullah ibn Umar al-Umari shi ya rawaito shi daga Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha daga Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu. Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha, Abu Talha miji yake ga Ummu Sulaim mahaifiyar Anas, saboda haka Abdullahi ɗanta ne, Abdullahi ɗanta ne, Ishaq jikanta ne, saboda haka shi kuma Anas ɗanta ne, saboda haka shi Ishaq Ibnu Abdullahi ibnu Abi Talha yayi wannan ruwaya ne daga baffansa. Daga baffansa shine Anas ibnu Malik. Ishaq ibnu Abdullahi da Abdullahi da Anas dukkaninsu ‘'ya'yan Ummu Sulaim ne. Saboda haka Ishaq ya rawaici wannan hadisi daga ɗan uwan mahaifin shi Anas ibnu Malik. Muka ce jaddatahu kakarsa anan kakarwa, kakar Anas ko kuma kakar shi Ishaq, tunda Ishaq ɗan Abdullahi, Abdullahi kuma ɗan Ummu Sulaim ne. Kaga Ummu Sulaim kakarsa kenan. To jaddatahu nan kakar shi a wannan ake nufi Ishaq ko kuma kakar Anas ake nufi? To wasu daga cikin malamai suka tafi akan cewa ana nufin kakar shi Ishaq ba kakar Anas ba, kamar irin su Ibnu Abdul Barr, kamar Abdul Haq al-Ishbili, al-Qadi Iyad da irin su Nawawi. Amma wasu daga cikin malamai kuma sun tafi akan cewa kakarsa a nan ana nufin kakar Anas, Ibnu Sa'ad, Ibnu Manda, Ibnu al-Hassar, da wasu daga cikin malamai suna ganin ana nufin kakar Anas, mahaifiyar Ummu Sulaim, mahaifiyar Ummu Sulaim. Ibnu Hajar ya fi karkata zuwa ga wannan ra'ayi, hakanan Ibnu Rajab gabaninsa da wasu daga cikin malamai. Yana daga cikin abin da suke cewa ita Ummu Sulaim ba a santa da suna Mulaika ba. In ka ce ana nufin kakar Ishaq, wato ana nufin mahaifiyar Abdullahi babansa, ita ce Ummu Sulaim. To ita Ummu Sulaim ai ba a santa da wannan sunan ba, ba a santa da suna a Mulaika ba. Wadda aka sani da suna Mulaika mahaifiyarta, mahaifiyarta ita ce Mulaika bintu Malik ibnu Adi, wadda ita ce mahaifiyar Ummu Sulaim. Ala ayyi halin za ta zama kakar Anas kakar Abdullahi ce, a kakar Ishaq ce, kakar Anas kakar Ishaq ce, sai da shi Ishaq kakarsa ce ta nesa, tunda mahaifiyar abin nan mahaifiyar mahaifiyar babansa ce, amma shi Anas kakarsa ce ta kusa, mahaifiyar mahaifiyarsa ce. Mun ce wannan ita magana ita ce tafi ƙarfi cewa a nan ana nufin kakar Anas ɗan Malik. Don haka yana babu labarin abin da ya faru da kakarsa. Ya ce kakarsa ta yi abinci, ta gayyaci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo gidansu. Gidansu shine gidan Ummu Sulaim. Saboda haka ya zo gidan Ummu Sulaim, a nan aka ci abincin. A wannan hadisi ƙarƙashinsa akwai matsaloli. Daga cikin matsalolin da suke ƙarƙashin wannan hadisi akwai matsalar da ta sa Imamul Bukhari ya kawo hadisin, ita ce sallah akan tabarma. Sallah akan tabarma. Kun san Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama masallacinsa babu shimfiɗa. Yana sallah ne a masallacin da babu shimfiɗa. Babu shimfiɗa, shi yasa ma idan aka yi ruwa sukan yi sujjada a cikin taɓo. Idan kuma da zafin rana, ana tsananin zafin rana, sukan saka wani ɓangare, wani gefe na ainihin mayafinsu su yi sujjada a kai. Wannan duk ya tabbata a ruwayoyi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama na sunna na hadisai. To shin ana yin sallah a kan tabarma ko ba a yi? To wannan shine dalilin da yasa Imam Bukhari ya ƙulla wannan babin, shine as-salatu alal hasir. As-salatu alal hasir. Za mu ga mahallu shahidi a ciki yana nan gashi nan a fili ɓaro-ɓaro. Faqumtu ila hasirin lana qad iswadda min tuli ma lubisa. Anas ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ku tashi in muku sallah. Anas ya ce sai na je ga wata tabarma wacce ta yi baki saboda daɗewa ana amfani da ita, na yayyafa mata ruwa, na zo na shimfiɗa muka yi sahu. Kaga anan ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi sallah akan tabarma. Imam Muslim ya fitar da hadisi a cikin littafinsa sahihi daga Jabir ibn Abdullahi radiyallahu ta'ala anhuma, shi kuma daga Abu Sa'id al-Khudri yake cewa Abu Sa'id al-Khudri yake cewa ya shiga gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yace fawajadahu yusalli ala hasirin yasjudu alaihi. Sai ya samu Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana sallah akan tabarma Kuma yana yin sujjada akan tabarma. Hakanan Imam Muslim ya fitar da wani hadisi da yake nuna cewa tabarma ce ta kaba, tabarma ce ta kaba da aka saƙa ta da kaba. Akwai hadisin Anas da ya zo a ruwayan Muslim da yake cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ahsanan nasi khuluqan, farubbama tahduru as-salatu wa huwa fi baitina, qala faya'muru bil bisat alladhi tahtahu fayuknas thumma yundah thumma ya'ummu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa naqumu khalfahu fayusalli bina. Qala wa kana bisatuhum min jaridin nakhli. Anas ibn Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa kyan halaye. Ya ce wasu lokuta sallah takan riske shi yana gidanmu, sai ya ce a kawo shimfiɗa, fa ya amuru bil bisatin ladhi tahtahu, sai ya ce a ɗauko wannan shimfiɗar da yake zaune, shimfiɗar da aka yi masa, fa yuknas, a share ƙurar da take kai, thumma yundah, a yayyafa mata ruwa, thumma ya ummu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, sannan ma'aiki musulmanci. Anas ya ce wa naqumu khalfahu fa yusalli bina, sai mu tsaya a bayansa yayi mana sallah. Sai Anas ya ce wa kana bisatuhum min jaridin nakhl, wato shi mai ruwaya kai, sai ya ce wa kana bisatuhum, shimfiɗar su shimfiɗa ce ta kaba. Abu Dawud ya ruwaito hadisi daga Qatada daga Anas, shi ne wannan hadisin, yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yazuru Umma Sulaim fatudrikuhu as-salatu ahyanan fayusalli ala bisatin laha wa huwa hasirun nandahuhu bil ma. Yake cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yakan kai ziyara gidan Ummu Sulaim, sallah ta riske shi a wannan lokaci, a wasu lokuta sai ya yi sallah akan wata shimfiɗa tamu, in ji Anas, ko wata shimfiɗa tata, wato ta Ummu Sulaim mahaifiyarsa. Ya ce wannan shimfiɗar kuma tabarma ce, sai mu yayyafa mata ruwa. Hakanan akwai wata ruwaya ta Anas wadda ita ma dai tana ƙara tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi sallah akan shimfiɗa, shimfiɗar kuma ta tabarma. Akwai hadisi a cikin Sahihul Bukhari, hadisin Anas ibn Sirin, shi kuma daga Anas ibn Malik yake cewa anna rajulan min al-amsari qala ya Rasulallahi inni la astati'u salata ma'ak wa kana dakhman, فصنع للنبي صلى الله عليه وسلم طعاما فدعاه إلى منزله فبسط له حصيرا ونضح طرف الحصير فصلى عليه ركعتين. Anas ibn Malik ya ce wani mutum daga cikin mutanen Madina ya ce ya Rasulallahi, ba na iya tafiya masallaci sallah tare da kai. Anas ya faɗi uzurin mutumin, ya ce wa kana rajulan dakhman, mutum ne mai teɓa ƙwarai da gaske, saboda haka tafiya tana masa wahala, in ya tashi kafin ya je inda zai je sai ya sha wahala ƙwarai da gaske saboda ƙiba. Sai ya ce wa manzo Allah, ni ba na iya sallah tare da kai. Saboda haka sai ya dafa abinci ya gayyaci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama gidansa. Fasana alin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama ta'aman, sai yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya dafa wa Annabi abinci. Fada'ahu ila manzilihi, ya kirawo Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa gidansa. Fa basata lahu hasiran, ya shimfiɗa masa tabarma. Wa radaha taraf al-hasir, ya yayyafa ruwa a gefen tabarma. Fa salla alaihi raka'ataini, Annabi ya sallaci raka'a biyu. Kaga anan a can sai da ya fara cin abinci, saboda daman gayyatar ta abinci ce, sai ya fara da abin da aka gayyace shi saboda shi. A nan kuma sai ya fara sallah. Ruwayar Abdulaziz ibn Abdullah ibn Abi Salama, domin ruwayar da take gaban mu ruwayar Ubaidillah ibn Umar ce al'Umari, ita ce daga Ishaq ibn Abi Talha. To ruwayar Imam Ahmad daga Abdulaziz ibn Abdullah ibn Abi Salama daga Ishaq, a ciki ya ce wa nadahahu bi shay'in min al-ma'i fasajada alaihi, ya yayyafa masa ruwa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, yayi sujjada akai.
Don haka malamai da dama suka ce ya halatta a yi sallah akan shimfiɗa, tabarma ko waninta, kuma a yi sujjada a kai. Kuma wannan ba makaruhi ba ne, wannan ba makaruhi ba ne, saboda akwai ra'ayin da yake ganin makaruhi ne yin sujjada akan abin da ba ƙasa ba, kuma ba abin da ya fito ya tsiro daga ƙasa ba, abin da ba ƙasa ba wanda kuma ba daga ƙasa ya tsiro ba. Cewa kamar Imam Malik yana da wannan ra'ayin cewa makaruhi ne yin sujjada a kansa. To wani hadisi yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah akan tabarma kuma ya yi sujjada akan tabarma, kuma dukkan wani abin da ya tofo daga ƙasa matuƙar dai mai tsarki ne ba najasa ba ne, ana yin sujjada a kansa. Daga cikin irin sahabban da aka ruwaito cewa suna yin sallah akan tabarma akwai Abdullahi dan Umar, akwai Zaid ibn Thabit, akwai Jabir ibn Abdullah da Abu Dharr. Imam Ibrahim an-Nakhai yana cewa kanu yusalluna ala al-hasiri wal buri, sun kasance suna yin sujjada akan al-hasiri, tabarma, da kuma shimfiɗa. Alburi albisat ne, nau'in ne min albisat, wata shimfiɗa ce wacce sukan yi sujjada a kanta. In tabi'i ya ce sun kasance suna yi, to yana nufin malamansa daga cikin sahabbai. In tabi'i ya ce sun kasance suna abu kaza, to ba yana nufin ‘yan uwansa ko abokansa tabi'ai ba, yana nufin sahabbai. Hakanan al-Mujahid, almajirin Abdullahi dan Abbas, ya ce la ba'sa bis salati alal ardi wa ma ambatat, babu laifi mutum ya yi sallah akan ƙasa da duk abin da ta fitar da shi, abin da ya fito daga ƙasa. Mazhabar Imamu Malik yana cewa la ba'sa an yasjuda ala al-khumrati wal hasiri wa ma tumbitu al-ard, ba laifi mutum ya yi sallah akan shimfiɗa da ainihin alhasir, tabarma, da duk abin da ya toho daga ƙasa. Sai ya ce wa yada'u kaffaihi alaiha, ya ɗora tafukansa ma a kai. Wasu judi alal ardi afdalu indahu, amma ya yi sujjada a ƙasa wannan shine ya fi falala a gurin Imam Ahmad, ba afuwan, Imam Malik. Shi yana ganin ka iya sallah a kai amma sujjada ka yi a ƙasa. Da shi da wasu daga cikin malamai suna ga wannan ya fi falala. Ibnu Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu baya sallah akan wani abu illa alal ardi, duk sanda zai yi sallah sai dai a ƙasa. To amma wannan hadisin ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujjada ne akan shimfiɗar. Ruwayar Muslim daga Abu Sa'id al-Khudri ta tabbatar da haka. Ruwayar Imam Ahmad wacce ta biyo ta hanyar Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Abi Salama, ita ma ta tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujjada akan shimfiɗar. Saboda haka kaga babu batun cewa yin sujjada a ƙasa ɗin shi ya fi daraja, shi ya fi falala. Wannan ra'ayi ne da wasu malamai, amma ruwayoyin da muka karanta sun tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi har sujjada, ba wai kawai ga jikinsa ne kawai ya bari a jikin, to hannayensa da kafafuwansa ne kawai ya bari akan tabarmar ba, a'a, har sujjada ma ya yi a kai. Fasajada alaihi. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya ce ya shiga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi yana sallah akan tabarma, wa yasjudu alaihi, yana sujjada a kansa. Akwai wata ruwaya da aka ruwaito daga Abubakar Siddiq cewa ya ga wasu mutane suna sallah akan shimfiɗa, ya ce afdu ilal ard, ya ce ku sauka ƙasa. Wannan bata inganta ba. Abdullahi dan Umar an ruwaito cewa yakan yi sallah akan shimfiɗa amma yakan yi sujjada a ƙasa. Hakanan Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin shi ma an ruwaito daga gare shi. Haka da Imam an-Nakhai Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai shi ma yana cewa ana iya yin sujjada akan shimfiɗa, sai ya ce al'ardu ahabbu ilayya, amma ni ai a ƙasan na fi son haka. Shi duk sanda zai yi sallah a ƙasa yake sujjada. Har almajirin Imam Ahmad ibn Hanbal ya ruwaito daga Ishaq Ibn Rahuya, abokin Imamu Ahmad, yana cewa madati sunna, sunna ta riga ta gabata, minan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, daga annabi sallallahu alaihi wa sallama, annahu salla ala al-khumrati wal bisat, yayi sallah akan tabarma, yayi sallah akan shimfiɗa, wa ala thawb al-ha'il bainahu wa bainal ardi, yayi sallah akan wato kyalle ko riga wanda take ta shiga tsakaninsa da ƙasa, wato take shimfiɗa a ƙasa, yayi sujjada a kanta. Wa qala wa in sajada ar-rajulu ala al-ardi fa huwa ahabbu ilayya, ya ce in mutum yayi sujjada ga ƙasa to na fi son haka. Wa in afda bi jabhatihi wa yadayhi ila al-ardi fa huwa ahabbu ilayya, in har ya hada da hannayensa da goshinsa duka to wannan shi na fi so. Galibi sallar annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda muka faɗa akasarinta alal ardi yake yi, kamar masallacinsa ba ƙasa. Wa annahu lamma wuqifa al-masjid wa kana ala arishin fa salla an-nabi sallallahu alaihi wasallam salatu as-subh wa ansarafa wa atharu al-ma'i wat-tin ala jabhatihi wa anfihi. Lokacin da aka yi ruwan sama, rufin da aka yi masa ya yayi, aka yi ruwan sama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da asuba yayi sallah shi da sahabbansa, ya riƙa sujjada a cikin ruwa da tabo, ya fito da alamar ruwa da tabo a fuskarsa da hancinsa, a goshinsa da hancinsa. Akwai wata ruwaya da bata inganta ba daga Aisha radiyallahu ta'ala anha cewa abin nan Shuraih ya tambaye ta, ya ce ya ummal mu'minin, ya uwar muminai, inna nasan yusalluna ala hadhihi al-husur, mutane suna sallah akan tabarmi. Walam asma illaha yadhkuruha fil qur'ani illa fi makanin wahid. Amma ban ji Allah ta'ala yayi maganar tabarma a qur'ani ba sai a wani guri guda ɗaya, inda Allah waja'alna jahannama lil kafirina hasira, mun sanya jahannama ta zama hasiran, shimfiɗa, tabarma ga kafirai. Wato a gurin bayanin azabar kafirai ne Allah ya faɗi tabarma, wasu kuma mutane suna sallah akan tabarma. Wai sai ta ce, sai ya tambaye ta ce afa kana annabi yusalli alal hasir, annabi yakan yi sallah akan tabarma? Sai ta ce lam yakun annabi sallallahu alaihi wasallam yusalli alal hasir, annabi baya sallah akan tabarma. To wannan bai inganta ba. A cikin sanadinsa akwai wani da ake kira Yazid ibn al-Miqdam wanda malamai sun raunana shi, shi yasa wannan hadisin bai inganta ba. Nasiruddin al-Albani ya kawo shi a cikin aslu sifati salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya raunana shi, saboda haka wannan bai inganta ba. Akwai wata ruwaya a cikin Imam Ahmad, ita ma daga Aisha, take cewa manzo sallallahu alaihi wasallama kana yusalli ala khumra, ya kasance yana sallah akan shimfiɗa. Faƙala sai ya ce wata rana, ya Aishatu irfa'i irfa'i anna hasiraki, ya Aisha janye mana wannan tabarmar taki. Faqad khashitu an yakuna yaftina nas, ina jin tsoron kai ya fitini mutane, kar tabarmar nan ta fitini mutane. To wannan ma zahirin isnadin sa inganci, shi yasa wasu ma ba su yi la'akari da illar da take cikin hadisin ba sai suka inganta shi. Amma kamar yadda Ibn Rajab yake cewa wannan haza hadithun gharibun jiddan, hadisi ne wanda yake da rauni. Akwai ikhtilaf a cikinsa sosai, ikhtilaf ala Yunus ibn Yazid al-Aili, shi ya rawaito hadisin daga Zuhri, shi kuma daga Anas ibn Malik. To amma almajiran Yunus ibn Yazid sun sassaɓa wajen ruwayar wannan hadisin. Wani lokaci su ruwaito shi an Yunus an Zuhri an Anas, wani lokaci an Yunus an Zuhri mursalan ba tare da ambatan Anas ba, wani lokaci su ruwaito shi da wani lafazi an Yunus, kamar Mufaddal ibn Fadala ya ruwaito shi an Yunus an Zuhri an Anas an annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yusalli ala al-khumrati yasjudu alaiha, annabi yana sallah akan shimfiɗa yana yin sujjada akan ta. Saboda haka hadisin yana da rauni. Ibn Rajab Ya raunana shi. Don haka abin da ya tabbata shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yawancin sallolinsa ya yi shi ne a ƙasa, saboda masallacinsa babu ma shimfiɗa, amma ya yi sallah akan shimfiɗa, ya yi sallah akan tabarma, kuma ya yi sujjada a kai. Wannan shine dalilin da ya sa Imam Bukhari ya kawo wannan, saboda saɓanin da aka samu daga wasu malamai waɗanda suke fifita yin sujjada a ƙasa sama da yin sujjada akan tabarma. Wataƙila wannan sun yi la'akari da cewa mafi yawan sallolin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi su ne a ƙasa, shi yasa wataƙila suka fifita wannan. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda har ya yi akan tabarma, wannan ya nuna halaccin yin haka. Kuma abinda zai hana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallarsa ko da yaushe akan tabarma, saboda masallacinsa, saboda a wancan lokacin akwai talauci, ba a da wadatar da za a wadata masallaci da tabarma. Kuma a zo a ce an ware Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai an sa masa tabarma, sauran mutane kuma kowa ya ƙasa, Annabi zai karɓi wannan ba, ba zai amince da wannan ba. Saboda haka yadda kowa ya yi sallah shi ma a sa masa haka, shi ma ya yi sallah a haka ba tare da bambance shi ba. Idan ku kula hatta Anas, ku duba tabarmar gidansu yadda ya ce qad suwadda min tuli ma lubisa, saboda dadewa ana ta dumulmularsa har yayi baki. To yanzu wannan ka ce ka tabarma, tabarma zai kawo, shi ma ba da ita a gida. Shi'a masu limamai 12 suna ganin halaccin yin sujjada a ƙasa ko abin da ƙasa ta fito da shi, amma banda abin da ake ci, banda abin da ake sawa. Wato duk abin da zai iya zama sutura ne ko abinci ne, to bai halatta ba a shi'anci, ba a musulunci ba, a shi'anci bai halatta ba a yi sujjada a kansa. Domin suna cewa ai shi abin da ake ci, mutane suna bautawa abin da suke ci da abin da suke sawa. Abin da suke ci da abin da suke ta su 'yan duniya suke bautawa. Don haka bai kamata ka yi sujjada akan abin da 'yan duniya suke bauta masa ba. Wannan ita ce hujjar. Suna fifita yin sujjada akan at-turbatul husainiya, cewa ƙasar Karbala inda aka kashe Sayyidina Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, suna cewa yin sujjada akan ta yafi komai falala. Suna cewa yafi komai falala. Suna cewa kada a yi sujjada sai a ƙasa, kada a yi sujjada akan auduga, abinda da yake auduga ne ko abinda yake kattani ne, kada a yi sujjada a kansa. Kada a yi sujjada akan abinda ake ci wato ko kuma ake sutura da shi, kada a yi sujjada akan wannan, bai halatta ba a mazhabar su ta Shi'a. Amma a cikin wasu littafansu kamar al-Istibsar na Tusi, sun ruwaito daga limamin su na goma Aliyu Hadi cewa an tambaye shi game da shin ya halatta a yi sujjada akan alkittan wal qutun, kattani da auduga, ya halatta a yi sujjada akan su min ghairi taqiyatin, ba kuma tare da taqiya ba. Sai ya ce ja'iz, ya halatta. Wani ya rubuta masa ya tambaye shi ya ce ba larura fa, ba taƙiya, na iya sujjada akan kattani da abin da yake auduga ne? Ya ƙara rubuta masa cewa jaza, ya halatta. Yana na a cikin littafin al-Istibsar na Tusi. To kaga ashe akwai tufka da warwara kenan. Akwai wasu ruwayoyin suka hana, wasu ruwayoyin kuma suka ce a yi, kuma duk limamansu ne. Wancan ana jingina al-Imam Sadiq, wannan kuma ana jingina wa al-Imam Aliyu Hadi. To shi yasa wasu da suka kiɗime cewa ga wannan ga wannan, kuma duk limamai ne, kuma duk ma'asumai ne. Wani ya ce bai halatta ba, wani ya ce ya halatta. Kaga dole dai in ka ce wannan ne daidai, to wancan ka ce yayi kuskure, ka rushe masa kuma aqidar isma, wanda aka ce baya kuskure baya mantuwa. Kuma yanzu in ka ce wannan ne daidai ba wannan ba, to wancan kuma ka rusa shi. To shine sai wasu suka ce a ana nufin da taqiya, a wajen taqiya ko larura.
Tare da cewa lafazin yadda ya ce min gairi taqiyatin, ba wata taqiya zan iya sujjada, ya ce ja'iz, ya halatta. To wanda yake nuna maka ba limaman ne suka faɗa ba, waɗannan da aka jingina musu ba su faɗa ba. Mai Miftahul Karama shi ya ce ya halatta ka yi sujjada akan alkama da sha'iri, ta ya halatta. Kaga nan ma ya rusa waccan magana cewa ka yi sujjada akan abin da yake abinci ne, domin in kai haka wato ka kwaikwayi ka yi sujjada akan abin da 'yan duniya suke bauta masa. Suna fifita ƙasar turba Husainiya, cewa inda aka kashe Sayyidina Hussein a Karbala ta fi ko'ina daraja, babu wani abin da ya kai ta daraja a duniya hatta Ka'aba. Dan suna cewa da ka je hajji Ka'aba to gara ka je Karbala. Sun ce wannan ma ita ce hajjinsu. Sai ta shi kansa Annabi Musa da Allah zai yi magana da shi cewa mu haɗu a Karbala. Kaji a zamanin Annabi Musa ma akwai Karbala. Karbala ɗin nan fa ba ta bayyana ba sai lokacin Husaini. Amma kaji har a zamanin Annabi Musa Allah ya ce masa mu haɗu a can. So suna fifita ta akan Ka'aba, suna ga wato akwai falala babba a wajen yin sujjada wato a wannan ƙasa. Akwai wani daga cikin malamansu ana kiran shi Muhammadul Hussein Ali Kashiful Ghita, ya rubuta littafi Al-Ardu war Turbatul Husainiya, wanda a ciki yayi ta kawo maganganu wanda suke nuna cewa wato wannan ƙasar tana da daraja matuƙa da gaske. Da yi a ciki yake cewa sujjada akan ita wannan ƙasar, sujjada akan ta yana haskaka, ko sujjadar tana haskaka ƙasai bakwai. In kai sujjada akan ta yunawwirul ardh as-sab'i as-sab', wato al-aradina as-sab', ƙasashe bakwai. Sannan ya ce wanda yake da cazbi da aka ƙulla na ƙasar abin nan, aka yi tasbaha da ƙasar, to fa innahu yakunu musabbihan wa in lam yusabbih. In dai ka riƙe carbin da aka ƙulla shi da ƙasar Karbala, to ko baka yi tasbihi ba, kai mai tasbihi ne. Ubangiji a cikin ni'imominsa da yake gaya mana cikin suratul Nahl, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastakhifunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ila hin. Ubangiji ta'ala ya ce wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Ubangiji ya sanya muku gurin nutsuwa da samun kwanciyar hankali a cikin gidajenku. Wanda ya fita ya gama fafatuka ba inda zai zo ya samu hutu, ya samu nutsuwa, sai ya dawo gidansa. Waja'ala lakum min juludil an'ami buyutan. Allah ce muka sanya muku gidaddaji min juludil an'am, wanda za ku yi su daga wato fatin dabbobi na abin nan dabbobi. Tastakhifunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum. Kuna jin daɗin ɗaukan su, sauƙin ɗaukan su in za ku yi tafiya ko in kun zo kun samu masauki. Wato za ku yi tanti da waɗannan. In za ku tashi, ku tashi da kayanku. In za ku tafi, ku tafi da kayanku. Wa min aswafi, Allah ce daga sufi, wato gashin dabbobi, wa aubariha da gashin raƙuma, wa ash'ariha da gashin ƙananan dabbobi. Za ku yi asasan kayan ɗaki, kayan shimfiɗa, wa mata'an ilahin, kuma ku ji daɗi da wannan har zuwa wani lokaci, wato har zuwa ƙarshen zamanku a duniya. Ubangiji ta'ala ya sanya gashin dabbobi ɗin nan abin da za mu yi shimfiɗa ne a kansa mu kwanta a gidaddajinmu. To kaga Allah ta'ala ya nuna cewa wannan ni'ima ce da yawa bawa, wacce zai yi amfani da waɗannan abubuwa ya shimfiɗa su a gidansa, ya riƙa kwantawa a ciki, ya riƙa kwantawa a kai. Babu abin da ya nuna cewa Ubangiji ta'ala ya togaje yin sallah a kansu ko sujjada a kansu. Don haka babu wani abin da zai togace wannan ya ce ba a sujjada akan irin waɗannan, sai idan akwai wani dalili wanda yake nuna Karhancin yin haka ko haramcin yin haka wanda kuma babu. Saboda haka ya halatta mutum ya yi sallah akan shimfiɗa kowace iri ce, matuƙar dai wannan shimfiɗar mai tsarki ce. Abinda ba a yadda mutum ya shimfiɗa ba ya zauna a kansa, wannan kuma hadisi ya zo ɓaro-ɓaro, shine alharir. Hadisi wanda ya zo ɓaro-ɓaro mun karanta shi, hadisin Jabir a baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a shimfiɗa. To wannan shi yasa Imam al-Bukhari ya kawo wannan, domin watakila wani ya ce to menene sai an yi bayani ma akan sallah akan tabarma, har ma akwai wani ja. Eh, akwai waɗanda suke musun wannan. Wato abin mamaki ga addinin Shi'a, Karbala ɗin nan ya kamata ma ko sunanta kakkaso, in dai har kana son Imam Hussein, sunanta ma kai baka sha'awa. Gurin da za a yanka a kashe masoyinka bai kamata ka ji kana son gurin ba, inda da hankali. Ba wai ka girmama gurin ba. Sun ce lokacin da Hussein suka zo gurin, ya tambaya mai sunan nan gurin, aka ce da shi Karbala, ya ce karbun wa bala kenan, ya ce ɓacin rai da bala'i kenan. Haka ya suka ce ya fassara, ya mayar da sunan gurin karbun wa bala. To kuma karbun wa bala ya zama akan zaka riƙa sujjada fi sabilillahi, fi sabilillahi, har ma ka ga cewa a masallatansu ana tanada ana ajiyewa. In ma ka zo baka da ita, to ga ta nan wani ya tara fi sabilillahi, sai ka ɗauka ka yi sujjada akai, in ka gama ka ajiye. Za ka ga cewa yanzu abin nan inda za ka je masallacin Madina, mabiya shi a Madina, za ka ga cewa in sun zo masallacin suna zuwa da wata ƙaramar tabarma, ba sa sujjada akan shimfiɗar haramain, sai dai su yi sujjada akan wata tabarmarsa da ya sakaɗo ta tun daga gida, akan ta zai sujjada, amma ba zai sujjada akan abinda sauran musulmi suke sujjada akan sa ba. To inda da hankali kamata ya a ce wannan guri ba guri ba ne da za ku yi farin ciki da shi, guri ne da koyaushe kuka tuna shi za ku ji ɓacin rai da abin nan, amma ba ku riƙa yawo da ƙasarsa ba, har ma ku ba ta fifiko, ku darajta ta, ku ɗora ta akan Ka'aba. Ka'aba da Allah ta'ala ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinat maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Allah ta'ala ya yabi wannan gurin Alqur'ani, ce shine farkon ɗakin da Allah ta'ala ya aje wa mutane domin bauta. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakka, wannan da yake Makka, mubarakan, mai albarka ne, guri ne mai albarka, wa hudan lil alamin, kuma shiriya ne ga mutanen duniya duka. Bai ce banda mutanen Karbala ba, duk wanda yake nan gurin shine shiriyarsa, nan gurin shine guri mai albarka. Wa hudan lil alam fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim, cikin sa akwai ayoyi bayyanannu, akwai maqam gurin tsayuwar Annabi Ibrahim alayhi salam. Allah ce man dakhalahu kana amina. Kun ga abin da yasa ya zama mai albarka, wanda ya shiga to ya samu aman, ka a taba shi. Amma Karbala karbun wa bala, ya zaka hada ta da gurin da Allah ce wa man dakhalahu kana amina? To amma abin bacewar basira ce da toshewar hankali, wanda Allah ta'ala ya batar, wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allah shay'a. Wanda Allah ya so fitinarsa ba yadda zaka iya da shi, sai dai kai ta masa addu'a Allah ta'ala ya dawo da shi hanya. Wanda ita ce mas'ala ta farko. Mas'ala ta biyu a wannan hadisi, za mu ga an gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallama cin abinci, ba kuma abincin walima ba. Wannan ya nuna ana amsa gayyatar cin abinci ko da ba ta walima ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda tawalu'unsa yakan amsa gayyatar wanda ya gayyace shi cin abinci ko da kuwa ba ta walima ba ce. Wannan hadisi da muka karanta yana tabbatar da haka. Wata dattijuwa ce ta gayyace shi, ta yi masa abinci kuma ya ji. Akwai hadisi a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Mas'udul Badri radiyallahu ta'ala anhu, ya ce wani mutum ya gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallama cin abinci, sana'a lahu khamisa khamsatin, su biyar, Annabi shi da wasu mutane guda huɗu, su biyar.
Fatabi'ahum rajulun, wani mutum da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutane biyar tare da shi, da mutane huɗu tare da shi, shi cikon na biyar, sai ya bi Annabi da wannan tawaga tashi. Falamma balagha albab, da aka je ƙofar gida, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa shi wanda yayi gayyatar, inna hadha tabi'ana, ga wannan ya biyo mu, fa in shi'ta an ta'zana lahu wa in shi'ta raja'a. In ka ga dama ka yi masa izini ya shigo, in kuma ka ce ya tafi zai tafi. Wannan shekarun sunna a irin wannan, in ba a gayyace ka ba kar ka je, in kuma an gayyace ka ka gayyato wani, to ka gaya wa wanda ya gayyace ka cewa to za mu zo da wasu ko zan zo da wani. Baka san ta yiwu shi kai kaɗai yake so, ta yiwu ku biyu yake so, ta yiwu ku uku yake so. Imam Malik ya fitar da hadisi a cikin muwaɗansa daga Anas ibn Malik, ya ce inna khayyatan, wani tela ya gayyaci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama li ta'amin sana'ahu. Wannan falala ce ga teloli. Wato kaga ɗan uwansu tela a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shirya wa Annabi abinci, ya gayyace shi, Annabi ya je. Anas ya ce fa zahabtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Ai kaga za su ga cewa ai dan ƙungiyar su ne, abinda ya shafi tela ya shafi duk wani tela. Eh? Ba ana irin wannan ta'assubancin ba. Duk wani abu naka yanzu da ce aka yi wani dan Afirka daɗi zaka ji, sai ka ce aka ce wani dan Najeriya, eh, to zaka ji kai ma abin ya taɓo ka ta wani ɓangare, kai ma ka shigo ciki ta wani ɓangare. To haka ce wani tela ya gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi abinci ya gayyaci Annabi, saboda ka tela daɗi zai ji. Anas ya ce sai na bi Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga wannan abinci. Telan nan ya kawo masa gurasa ta sha'ir da kuma taushi, maraƙan min dubba. Aka ce miya ta kabewa, kaga taushe kenan. Anas ya ce fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya tatabba'u dubba min hawli alqas'a. Sai na ga Annabi yana bin wannan abin nan kabewar, yana tsintsinta ta a gefen kwano. Anas ya ce falam azal uhibbu dubba ba'da zalika al-yawm. Tun daga ranar ban gushe ba ina son kabewa. Kaga waɗanda suke son Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙƙan. Wani hadisi namu yake cewa wannan mata ta yi abinci li ta'amin sana'athu, ta gayyace shi ya je ya ci wani abinci, wanda yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ne dan wannan, ba wai ya zo dan ya yi sallah a gidan ba, kamar yadda ya faru a kissar Itban ibn Malik. Kaga Itban ibn Malik shi ya gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallama ne dan ya yi masa sallah a gidansa, saboda haka da ya zo sai ya fara da sallah sannan ya ci abinci. A nan kuma sai ya fara da abinci kafin sallah, ko ina ya fara da asalin abin da aka gayyace shi saboda shi. A nan za mu ga Anas yana cewa na tashi zuwa ga wata tabarma da ta daɗe, kuma na ɗauko ta na yayyafa ruwa. A Ishaq ibn Ismail ibn Ishaq al-Maliki, ɗaya daga cikin malaman Malikiya, yake cewa wannan yayyafa ruwan ya yi shi ne saboda tabarmar ta yi ƙabe-ƙabe, ta abin nan, ta yi kaushi, ya yayyafa mata ne don ta saki ta yi laushi, ba wai don tana da najasa ba, ba wai don tana da najasa ba. Ya yayyafa mata ruwa saboda ta kaba ce, ta daɗe ana amfani da ta, da aka kakkaɓe ta sai yayyafa ruwa don ta yi laushi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗin sujjada a kanta. Amma wasu daga cikin malaman Malikiya suna ganin cewa duk abin da ake shakkar akwai najasa a jikinsa ko babu najasa, to a yayyafa masa ruwa. Don haka sai suka ɗauki wannan hadisin cewa an yi yayyafan ne saboda shakkar najasa. Annadhu, akan yi amfani da kalmar nadhu akan yayyafawa, takan zo kuma da ma'anar wankewa, amma anan yayyafawar ake nufi ba wankewa ba. Albaji Almaliki A cikin littafinsa Al-Muntaka sharhin Muwadda yake cewa wa zahiru annahu innama nadaha lima khifa an yanalahu minan najasa. Yace zahirin hadisi yana nuna Anas ya yayyafa ruwan nan saboda gudun ko najasa ta taba wannan tabarmar. Li'annahum kanu yalbasunahu, domin a nan suke kan wannan tabarmar suke zama. Wa ma'ahum sabiyyun fatim, tare da su akwai yaron da aka yaye shi, yaro ƙarami ana ce da shi Abu Umair, wanda annabi ke cewa ya Aba Umair ma fa'ala Nughair. Hadisi ya zo a cikin Adabul Mufrad na Imam al-Bukhari, hadisin Abu Tayyah, akwai shi a cikin Sahih al-Bukhari, ba Adabul Mufrad ba, a cikin Sahih al-Bukhari Kitabul Adab, daga Anas yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ahsanan nasi khuluqan, ya fi kowa kyan hali. Sai ya ce wa kana li akhun, ina da wani dan uwa, ina da wani kani, yuqalu lahu Abu Umair. Qala ahsibuhu fatiman, ina tsammanin an yaye shi a lokacin. Da Abu Umair da Abdullahi ‘ya'yan Ummu Sulaim ne da ta haifa da Abu Talha, ba mahaifin Anas ba. Mahaifin Anas sunan shi Malik ibn Nadr, wanda shi ya rasu tun kafin ma ya musulunta. Daga baya ta auri Abu Talha. Mun yi maganar aurenta da Abu Talha, wanda ta ce musuluncinsa shine sadakinta. To sun haifi ‘ya'ya biyu, daga ciki akwai Abdullahi, akwai Abu Umair. To shi wannan Abu Umair shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Abu Umair ma fa'ala Nughair, wani tsuntsunsa da yake wasa da shi yake cewa ya labarin Nughair, Annabi yake tsokanarsa. To Anas ya ce wala rubbama hadaratis salatu wa huwa fi baitina, wani lokaci sallah takan zo Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gidanmu. Fa ya'muru bil bisat alladhi tahtahu, sai ya ce a janyo wannan shimfiɗar da yake zaune, fa yuknas, a kakkaɓe ta, wa yundah, a yayyafa mata ruwa, sannan ya tsaya, sannan kuma mu tsaya a bayansa. To kaga wannan sai yake nuna cewa yadda shi abin nan wasu daga cikin malaman Malikiya suka ce an yayyafa ruwa ne saboda yaron ƙarami a nan yake da malliyarsa, a yake damdalarsa. To kaga akwai yiwuwar ya fitsari, akwai yiwuwar ya wani abu na najasa. Haka suka fassara abun. Wasu kuma sun ce a'a, ya yayyafa ruwa ne, ba wai batun maganar najasa ba ne. Sannan kamar yadda muka ce da ya ce qad iswadda min tuli ma lubisa, saboda dadewa ana zama a kansa, ana amfani da shi har ma yayi baki. Wannan yana nuna maka cewa suna da ƙarancin tabarmin a wannan lokacin, domin ba ta yiwa su yi baƙo mai alfarma, mai daraja, mai martaba kamar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, su kasa kawo masa mafificin shimfiɗar da suke da ita. Inda a ce suna da shimfiɗar da tafi wannan, to da ita za su kawo masa, ba za su ɗauko shimfiɗar da ta yi baƙi ƙirin ba har a tafi ana yayyafa mata ruwa. Wanda ya nuna suna da ƙarancin abin da suke zama a kai ko suke kwanciya a kai. To kaga in akwai irin wannan, ta ina za a iya samun abin da za a shimfiɗe masallaci gaba ɗaya? Sannan a cikin hadisin za mu ga ya nuna mana inda ya kamata liman ya tsaya idan su su biyu suke sallah, idan su su biyu suke sallah, abin nan ka idan su uku suke sallah, biyu za su zama sahu, shi kuma liman yana gaba. Wannan ita ce sunnar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance a kanta. Duk da cewa Abdullahi dan Mas'ud an ruwaito kan cewa shi yana ganin idan liman da mamu guda biyu ne za su yi sallah, to liman yana tsakiyarsu, wato za su jeru su uku, liman a tsakiya. Wannan shine fahimtar Abdullahi dan Mas'ud, kuma har ya bar duniya akan ta yake shi a tunaninsa. Kun san hatta wajen sujjada, hatta wajen ruku'u, Abdullahi dan Mas'ud yana at-tadbiq, wato zai haɗe hannayensa haka sai ya sa su tsakankanin gwiwoyinsa, a haka yake ruku'u. Wanda shi ya dage akan cewa shi haka ya fahimta, amma sauran sahabbai kakaf sun saba masa a nan. To shi yana ganin cewa idan mutum biyu ne liman zai tsaya a tsakiyarsu. Wannan kuma shine ra'ayin mutanen Kufa, shine ra'ayin Abu Hanifa da mutanen Kufa.
Amma abin da jumhur suke gani cewa mamu za su tsaya a bayansa, shi yasa a nan Anas ƙarara ya ce fasafaftu wal yatima khalfahu, sai ni da wannan yaron maraya sai muka tsaya a bayansa, ni da wani yaro maraya sai muka tsaya a bayansa. Ya ce wal ajuzu khalfana, kaga bai sa su a tsakiya ba, sai suka tsaya a bayansa. Kuma wanda ya nuna kenan yaro yana zama sahu, ana sahu da yaro idan ya zama mumayyiz ne, mai tantance abubuwa ne, ba wanda zai tsaya a sallah kuma ya ruga ya shiga wasanninsa ba. Wanda in ya tsaya ya san sallah ake yi kuma har za a fara sallah a kare ba tare da ya yi wasanni ba ko ya gudu, to shi ma zai iya zama sahu. Kaga wannan yaron da Anas suka tsaya a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna kenan zai iya zama sahu. Kuma wanda ya nuna cewa yara ana wato barin su su zo masallaci ko gurin da ake sallah, duk da dai malamai suna magana akan tsayuwarsu a sahun gaba. Wasu daga cikin magabata suna ganin cewa yaran da suke ƙanana ne kada a bar su dab da liman, saboda liman yana buƙatar waɗanda idan ya tsaya a karatu za su tada shi, ko kuma ya buƙaci al-istikhlaf, ya buƙaci ya wakilta wani sanda alwalarsa ta warware. To idan ya kasance yara ne tsugul-tsugul a bayansa wanda ba su san me ya sallah ba, alwalarsa ta warware ya ca kuma wani yaro, kaga ai sai dai kowa ya gama sallarsa kuma. To aka jefa muku wani yaro bai sa abin da yake yi ba, kaga ai kowa sai ya balle ya karasa sallarsa shi kadai. To sai yasa ake son, wasu daga cikin malamai suke son sahu na gaba a bar aulul ahlami wan nuha, a bar masu hankali kuma masu ilimi su kasance a gaba, ta yadda ko da liman ya buƙaci a yi masa fatihi, a yi masa abin istiftahi lokacin da ya buƙaci gyaran karatu, akwai wanda za su yi masa. Abdullahi dan Mas'ud shi koma babban mutum ne, in ya kula cewa wani langa-langa ne haka sai ya fito da shi, sai ya fito da shi, sai ya shige gaba. Shi yana ga shi zai yi amfani a nan, amma shi wannan haka abin nan yanzu in kai haka za a yi rigima da kai, kai haƙuri. To wannan shine abin da wannan hadisi ya kunsa na fiqhu. Sai hadisi na gaba shi ma hadisin Anas ne Ibn Malik, wanda insha Allah sai a karatu na gaba na sati mai zuwa, banda mai zuwa, sati mai zuwa amma banda mai zuwa. Abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
علمه شديد القوى.